Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya dai suka samu wani gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya yaran kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla a nan yankin jihar ta Zamfara, inda dai suka kashe da dama daga ciki tare kuma da jefa kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla cikin mawuyacin hali. Haka kuma zalika dai rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya a rahoton da ta fitar ta bayyana akan cewa ta samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya akalla sama da mutum 120 da kuma tafko 'yan ta'adda akalla sama da mutum 100 da guda biyar. Haka kuma zalika dai muna ɗauke dai da wani mummunan rahoto inda dai jirgin saman sojojin ƙasar ta Najeriya ya kashe wasu tarin 'yan sa kai akalla sama da mutum 17 a daidai lokacin da suke yunkurin taimakawa al'umman da 'yan bindiga so kwashe mu shanukai. Bisa kuskure sojojin ƙasar saman Najeriya suka zazzaga wa 'yan sa kan wuta inda sama da mutum 17 ne suka mutu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da nasarar da sojoji suka yi lugudan wuta kan yaran kasuwar gwamnatin ɗan bindiga wato Bello Turji a jihar Zamfara. Rundunar sojin sama ta Najeriya na ta yi nasarar kashe wasu manyan kwamandojin 'yan bindiga a raran sama da ta kai a jihar ta Zamfara. Rahoton sojan ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya Air Vice Marshal Olusola Akinboye ya fitar a ranar Lahadin da ya gabata. A rahoton da gidan jaridar Channel TV ta wallafa a ranar 12 ga Janairun shekara 2025 ya bayyana cewa sojojin sun kai hare-haren ne tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasa. Duk da cewa ba a bayyana adadin waɗanda aka kashe ba, rahotanni sun tabbatar da cewa an kashe 'yan bindiga da ke biyayya da kasuwar kuma ɗan bindigar nan wato Bello Turji, an kashe yaransa da dama. Akinboyewa ya ce an kashe 'yan bindiga da yawa yayin da wasu da dama ciki har da wasu manyan kwamandoji suka ji rauni. Ya ƙara da cewa duk da waɗannan hare-haren da kisan yaransa, har yanzu ba a san inda Bello Turji yake ɓuya ba. Bayan wannan gumurzu mai tsanani, har yanzu ba a san inda Kacalla Bello Turji yake ba, lamarin da ya ritsa da yaransa cikin mummunan hali. Kakakin NAF ya ƙara da cewa rundunar Operation Fansan Yamma ce ta kai wannan samamen bayan haɗa bayanan sirri daga na'urar leƙen asiri da sa ido. A cewarsa, an ga 'yan bindiga suna gudu zuwa gabashin tsauni a yunkurin tsira, wanda ya sa aka ci gaba da kai musu hari har aka kashe wasu daga cikinsu. Wannan nasara ta sa mazauna jihar Zamfara murna da farin ciki, kuma sun nuna jin daɗi da godiya ga tsarin aikin sojojin. Haka kuma an ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su, kuma iyalansu sun yi matuƙar farin ciki da dawowar 'yan uwansu, in ji Akinboyewa. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da aiki tare da sojojin ƙasa domin kawar da duk wani nau'i na laifi a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce tare za mu yi nasara kan duk wani maƙiyi da ke barazana ga tsaron yankunanmu da jin daɗin mutanenmu domin samar da zaman lafiya da ci gaban ƙasarmu mai albarka, in ji shi. Sai dai kuma a jihar ta Zamfara dai, inda ake fargaban sojojin ƙasar ta Najeriya sun yi ƙara samun wata matsala gurin kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Mutane da dama aka samu labarin cewa sun mutu a wani ƙauye da ake kira Kakin Dawa a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara. Bayanai sun nuna ana zargin jirgin saman jami'an tsaro ya sake jefa bam wanda ya yi sanadiyar mutuwar waɗanda ba su ba su gani ba. Ɗazun da safe mazauna ƙauyen na Kakin Dawa da ke jihar Zamfara ya shaida wa jaridar Punch aukuwar wannan mummunar aika mara daɗi. Garba Umar ya ce abin ya faru ne a yammacin ranar Asabar lokacin da 'yan banga suke yunkurin taimakawa makwabtansu a ƙauyen Tungarkara. 'Yan sa kai sun tara dakaru bayan jin labarin shigowar 'yan bindiga, musamman da aka fahimci za su sace dabbobi kuma su yi gaba da mutane. A maimakon jami'an tsaro su kashe 'yan bindiga, sai kuma aka ji sun saki bom da ya sanadiyar mutuwar masu ƙoƙarin taimakon jama'a. Mutanen ƙauyen suna cikin takaici ganin yadda suka yi asarar 'yan banga kuma ba a iya kama 'yan bindigar da suka addabi al'umma ba. Ya Ce muna hanyar Tungar Kara da kusan ƙarfe 3:30 na yamma sai wani jirgin sama kwatsam ya bayyana a wurin ya saki bam akan 'yan banga. 'Yan bindigan sun riga sun tsere zuwa cikin jeji a lokacin. Garba Umar ya yi iƙirarin mutane akalla sama da mutum 16 ne dai suka mutu da bam ɗin ya sauka ƙauyen nasu, wanda kafin shi an ji cewa an yi kuskuren jefa bam ɗin kuma a Sokoto. Daga cikin waɗanda ya ce sun rasa rayukansu a harin har da yaron shi. Kakakin dakarun Operation Fansan Yamma da ke aiki a yankin, Laftana Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce za su yi bincike akan wannan al'amari. Da ya zanta da manema labarai a ranar Lahadin nan, Laftana Kanar Abubakar Abdullahi ya ce sai sun yi bincike sannan za su yi magana a kai. Tabbas dai wannan lamari a cikin 'yan kwanakin nan dai abin yana ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, inda dai jami'an tsaron sojojin saman ƙasar ta Najeriya suke aikata kuskure wurin jefa bom akan mutanen da ba su ba su gani ba, wanda ba ku manta ba dai a cikin 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata hakan ya faru, inda dai aka kashe mutane da dama a yankin jihar na Sokoto. Gashi kuma ya ƙara faruwa, an ƙara kashe 'yan sa kai da suke yunƙurin taimakawa al'umma, su ma dai bisa kuskure jami'an tsaron suka sake musu bom a kai, inda su ma dai suka ce gagarin ku. A kuma zalika dai in mu koma can babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ya kwatan tsaron Najeriya ta bayyana cewa dakarun soji sun samu nasarori da dama a yaƙi da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya a mako a cikin sati ɗaya. Dakarun sojojin sun kashe 'yan ta'adda 120, sun kama wasu mutum 105 tare da ceto mutane 43 da aka yi garkuwa da su a hararen da suka kai tsakanin ranar 4 zuwa 10 ga watan Janairun wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Wannan na daga cikin jerin nasarorin da sojoji ke samu a fafutukar da suke yi don tabbatar da zaman lafiya a sassan Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na rundunar ɗaya kwatan tsaro, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar kan ayyukan sojoji a makon jiya. Ya ce dakarun rundunar Operation Haɗin Kai wanda ke aiki a yankin arewa maso gabas ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda 64 ta hanyar harhare ta sama. Haka kuma sojoji sun kama wasu mutane 28 da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci a arewa maso yamma. A cewar kakakin rundunar tsaro, dakarun Operation Fansan Yamma sun kai farmaki kan wasu sansanonin 'yan ta'adda inda suka kashe 21 daga cikinsu. Ya kara da cewa sun kama mutane 24 da ake zargi tare da ceto mutane 5 da aka yi garkuwa da su, kamar yadda Leadership suka wallafa. Kakakin ya kara da cewa a arewa ta tsakiya kuwa dakarun Operation Safe Haven sun kama miyagu 14 tare da ceto mutum 11. Bugu da ƙari, sojoji sun kwato makamai daban-daban, ciki har da bindigogi uku da ake kera a gida da harsasai guda 23. A wani aiki daban da aka gudanar a wani yanki ta hannun rundunar Operation Whirl Stroke, an kama mutane biyar masu tsatsauran ra'ayi da ake zargi tare da ceto mutum uku, in ji Buba. Wannan nasarori sun jaddada irin ƙoƙarin da dakarun Najeriya ke yi wajen tabbatar da tsaro ƙasa da kuma tsaron al'umma. Manjo Janar Buba ya kira ga jama'a su ba da haɗin kai don ganin an kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya da kuma gujewa ba wa 'yan bindiga bayanan sirri da kuma gargaɗi ga infoma waɗanda suke kwashe bayanai suke ba 'yan bindiga da kuma waɗanda suke haɗa baki da 'yan bindiga wurin cutar al'umma.